Alhamdulillahi, me yake damunka? Talauci ne, ƙuncin rayuwa ne, bashi ne, rashin lafiya ce? Kai duk abin da yake damunka ka ce la ilaha illallah. Riƙe wannan buwayayyar kalma, domin dalilin ta ne Allah ya aiko manzanni. Dalilin ta ne Allah ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga manzanni. Dalilin ta ne Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sauka da littattafansa. Wannan kalma tana daga cikin kalmar da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake cewa ghafiriz zambi wa qabili tawbi shadidil iqabi zit tawli la ilaha illa huwa ilayhil masir. Mana ghafiriz zambi liman qala la ilaha illallah. Allah mai gafarta zunubai ne ga wanda ya ce la ilaha illallah. Wa qabilit tawbi, Allah mai karɓan tuba ne liman qala la ilaha illallah. Shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne liman lam yaqul la ilaha illallah. Zittaul, Allah ma'abucin ni'ima ne, ma'abucin arziki ne, ma'abucin kariya ne. Duk abin da yake damun ka ce la ilaha illallah. Ka riƙe wannan. Ikthiru min qawli la ilaha illallah fa innaha tadfa'u an qa'ilaha 99 baban min ad-durri adnaha al-ham. Mafi karamcin abin da tunkuɗe ma ma'abucin faɗan la ilaha illallah shine baƙin ciki. Ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum. Hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. La ilaha illa huwa fa anna tufakun. Allah yana kiran duniya ne baki da ba maganar musulmai ba. Ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku mutanen duniya ku ambaci ku tuna ni'imar Ubangiji Subhanahu wata'ala zuwa gare ku. Sai Allah yake cewa hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. Ko wani akwai wani abin halitta wanda ba Allah ba wanda ya isa ya arzuta ku a sama yake ko a ƙasa yake? Sai Allah ce ba wanda ya isa in ba Allah ba. Me za ku ce? Ku ce la ilaha illallah ko la ilaha illa huwa. Allah ce fa anna tufakun, don me ake karkatar da tunanin? Don me yasa ake raba ku da la ilaha illallah? La ilaha illallah. Mu duba Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ke so ya munajaci da Ubangiji, fastami lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Lokacin da ke so ya munajaci da Ubangiji yana so ya gode wa Allah bi halaki Fir'aun, saboda halakawa da Allah ya wa Fir'auna. Sai Allah ya ce da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya nuna kamar yana so a bashi wani abu so special, wani abu na musamman. Yana ganin kowa ma yana cewa la ilaha illallah. Sai Ubangiji Subhanahu wataala ke cewa da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da za a dora sama bakwai ƙasa bakwai wa ma bainahuma, a ɗauko la ilaha illallah ita ma a ɗora ta akan gefen skeli guda ɗaya kamar yadda aka ɗora sama bakwai ƙasa bakwai wa ma bainahuma akan fi kafatil ukra akan gefen skeli guda ɗaya. La rajahat la ilaha illallah, wallahi sai la ilaha illallah ta yi galaba ta yi rinjaye. Annabi na cewa jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah, ku sabanta imanin da cewa la ilaha illallah. Wallahi in ka riƙe wannan zaka samu natsuwa, zaka samu barranta daga duk abin da ke damunka duniyarka da lahirarka. Assalamu alayka ya Rasulallah.